ونستعينه ونستغفره، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, wanda bisa yarjewarsa da rahamarsa ya sake kaddara mana haɗuwa a yau a wannan masallaci na mai albarka, insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Asabar, 25 ga watan Ramadan, hijira shekara 1447, daidai da sha nawa ne yau? Malam Muhammadu, yau 14 ne ko? Eh? Yauwa, 14 ga watan March 2026 a kalandar 'yan uwa su Malam Umar da principal sauransu masu na masu karɓar albashi. Muna gode wa Allah da wannan ni'imomi da ya mana. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala da rahmarsa ya mana jagora zuwa ga abin da yake so kuma yarda da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki da rahamansa da ya datar da mu da Lailatul Qadr a wannan wata. Allah ya sa mu dace da karɓan ibadanmu, a yafe kurakuranmu. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya saka mu cikin wanda za su samu ‘yanci a wannan wata, ya hayyu ya qayyum. Kamar yadda bayani ya gabata a jiya, insha Allah ta'ala, a yau muke fatar mu ƙarƙare bayani dangane da waɗannan ayoyi, kuma da izinin Allah mu rufe tafsirin baki ɗaya na bana don mu fuskanci sauran ragowar kwanakin, kuma kowa ya dage wajen sauran ibada domin dacewa da babban al'amari da yake gabanmu. Muna roƙon Allah ya sa albarka abin da muka karanta kuma ya sa mu dace baki ɗaya. Da haka aran ma sai karanto mana ayoyin duka, sai kuma mu kammala bayaninmu daga aya ta 11 zuwa 30 kamar yadda muka karanta nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر. فقتل كيف قدر. ثم قتل كيف قدر. ثم نظر. ثم عبس وبسر. ثم أدبر واستكبر. فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر. وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر. لواحة للبشر. عليها 19.
Alhamdulillah. Kamar da kuka ji waɗannan ayoyi malam ya karanto, bayani ya gabata a taƙaice dangane da ma'anar ayoyin insha Allah ta'ala da kuma alaƙar su da ayoyin Suratul Qalam kamar yadda muka yi bayani a jiya insha Allah. To babba abin da muke so mu kalla a taƙaice a yau na farko shine dunkulallen bayanin da Sheikh Aljazairi yayi a cikin Littafinsa Aisarut Tafasir, dangane da abin da ya kira Hidayatul Ayat. Waɗannan ayoyi da malam ya karanto, jigon abin da suke karantarwa, malam ya dunƙule su zuwa abubuwa guda biyar. Ya ce na farko shine cewa almalu wal banun wal jah min awamil tughyan illa an yusallima Allahu abdahu min fitnatiha. Abubuwa guda uku, da dukiya, da 'ya'ya, da matsayi, shugabanci, suna daga cikin manya-manyan abubuwa da suke wa ɗan adam jagora wajen tsaurin kai da bijirewa dokokin Allah. Yace sai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kare shi kaɗai shine wanda yake tsira daga fitinar waɗannan abubuwa guda uku. Da haka yasa bayani ya gabata kamar yadda muka faɗi, Manzo Allah ya ce da mu ba talauci ne fa yake ji mana tsoro ba, illa a shimfiɗa mana duniya sai mu yi ta competition wajen neman ta, mu halaka irin wanda suka gabace mu ma suka halaka. Da haka dukiya da 'ya'ya da shugabanci, matsayi, to lallai manya-manyan jagorori ne zuwa ga halaka, sai wanda Allah ya kare shi kawai. Kuma wannan abubuwa ne da muke gani a zahiri. Kaga mutumin da da talaka ne shi, da shi ake addini, ibada, komai, amma yana samun dukiya ko yana samun matsayi, in ba sa'a aka yi ba sai ya lalace. Wannan abun da ya kamata mu yi lura da shi, kuma mu roƙi Allah tsari daga fitinar waɗannan abubuwa. Idan Allah ya baka dukiya, ka roƙi Allah ya tsare ka daga fitinar dukiya. Idan Allah ya baka ‘ya'ya, ya tsare ma fitinar ‘ya'ya, kar su yi ma jagora zuwa ga halaka. Hakanan matsayi, idan Allah ya baka, to dole ka kiyaye kuma ka roƙi Allah kariya. Allah ya tsare mu. Malam ya ce abu na biyu da ayoyin nan suke tabbatarwa shine min akfarin nas man yu'anidu fi ayatillah yuridu sarfun nasi anha wa ibtalu hidayatiha. Wanda yafi kowa bijirewa Allah, yafi kowa kafirci a cikin mutane, shine mutumin da yake bijirewa ayoyin Allah. Mutum ya san gaskiya ya ƙi binta, wannan shine yafi kowa kafirci. Kuma ai abinda Al-Walid bin Al-Mughira ya aikata kenan. Sannan bayan shi ya ƙi karɓar gaskiyar, ya kuma iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya hana mutane ma fahimtar waɗannan ayoyin Allah. To kaga wannan shine matsala mafi girma, kai ba ka amsa ba, kuma ka yi ƙoƙarin hana wasu fahimta. Wannan a cikin mutane idan ka neman wanda ya fi kowa kafirci, in ka samu wanda yake yin wannan aiki, shine ya fi kowa kafirci. To kuma wannan shine dalilin da ya sa Al-Walid ya cancanci irin wannan azaba. A matsayinsa na wanda ya san maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ba da shaida a kansu cewa lallai ba maganganun ɗan adam ba ne. Amma kaɗai don ya yi tawaye ya kuma nuna wa mutanensa cewa baya tare da manzon Allah, kawai don ya faranta masu rai, shi yasa ya zo ya faɗi maganganun da ya faɗa don ya ɓata Alƙur'ani. Don haka mutum ya san gaskiya ya ƙi karɓarta, hakanan ya yi ƙoƙarin hana wasu fahimtarta, to wannan shine abin da ya fi komai zama kafirci a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ya tsare mu da irin wannan kafircin. Abu na uku, malam ya ce bayanu ma zafara bihi taghiyatu Quraish al-Walid bin al-Mughira min la'ana wa azabin shadid. Ayoyin sun fayyace mana irin abinda Al-Walid bin al-Mughira ya samu na rabonsa daga Allah Maɗaukaki na tsinuwa da azaba a sakamakon bijirewa dokokin Allah da ayoyin Allah da ya yi, da kuma ƙoƙarin hana mutane fahimtar gaskiyar da manzon Allah ya zo da ita. Mun ji Allah da kansa ya tabbatar masa cewa shi ɗan wuta ne, sa'uslihi saqar. Wannan muka ce hujja ce cewa lallai Al-Walid Ya cancanci shiga wuta kuma da mutuwa akan kafirci, saboda Allah ya riga ya tabbatar cewa ɗan wuta ne shi. Da haka wannan tabbas ba zai mutu ba akan imani. A ciki akwai tabbatar da mu'jizar Alƙur'ani da kuma mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka kuma ya tabbata cewa Walid bai musulunta ba har ƙarshen rayuwarsa. Muna roƙon Allah kariya da irin wannan mummunan sakamako na girman kai da bijirewa ayoyin Allah subhanahu wata'ala. Yace abu na huɗu shine taqrirul wahyi wa ithbatun nubuwwati muhammadiyya. Akwai tabbatar da wahayi da kuma annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin gashi abubuwan da Allah ya saukar masa na Alƙur'ani sun tabbata kuma sun faru. Wannan ya tabbatar cewa shi annabin Allah ne. Yace abu na biyar shine taqrirul ba'thi wal jaza. A cikin ayoyin akwai tabbatar da cewa tabbas idan aka mutu za a tashi, kuma kowa zai girbi sakamakon aikinsa. Kowa zai karɓi sakamakon aikinsa ranar alkiyama. Da haka in mutum ya so ya je ya aikin alkhairi, in ya so ya abin da ya ga dama, amma dai tabbas za a mutu kuma za a tashi, kuma kowa zai karɓi aikinsa. Ala sabilil misal, saboda ba mu da lokaci a rama, karanto mana wasu ayoyi kaɗan da suke tabbatar da wannan cewa lallai za a mutu a tashi kuma kowa zai karɓi sakamakon aikinsa a lahira. Misali a suratul Baqara Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ku ji tsoron wani yini da duk za a mayar da ku zuwa ga Allah, in ji Allah. Sannan kowa za a cika masa sakamakon aikinsa. Duk abin da kai za a cika ma ladanka cikakke, ba za a zalunce ka ba. Zalunci a lahira shine abin da kai na alkhairi ko na lada a ƙi baka ladan, ko abin da baka yi ba na laifi a ce kayi. Kaga wannan shine cikakken zalunci, ba wanda za a zalunta. Abin da kai na lada duka za ka samu, kuma abin da baka yi ba na zunubi ba wanda zai manna ma. Ba irin duniya bace da za a iya ma sharri, abin da baka yi ba ma a ce kayi. Misali na biyu a ran suratu Ali Imran Allah ya ce fa kaifa idza jama'nahum
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Har yanzu a nan Ali Imran aya 30 Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Na'am. Waɗannan ayoyi da ire-irensu, misali a Nisa Allah ya ce wa man yaksib ithman fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
A nan Nisa'in Allah yake cewa laysa bi amaniyikum wala
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Na'am, wa man ya'mal min as-salihat.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نكيرا.
Ire-iren waɗannan ayoyi Alƙur'ani suna da yawa da Allah yake tabbatar da cewa kowa a lahira zai girbi sakamakon aikinsa. Wanda ya alkhairi ya ga sakamako mai kyau. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Da haka waɗannan ayoyin da muka karanta suna tabbatar da cewa lalle za a mutu, za a kuma tashi, kuma kowa zai karɓi sakamakon aikinsa.
Wanda ya yi mai kyau zai ga mai kyau, wanda ya yi mummuna abin da ya aikata shi zai gani. Adde Allah ya faɗa mana a lahira, zai faɗa mana a Suratu Ghafir: al-yawma tujza kullu nafsin.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Kowa abin da ya shi za a yi masa. La zulma al-yawm, haka Allah zai faɗi ƙarara, ba zalunci a yau, ba wanda za a zalunta, ba za a ɗau laifin da baka yi ba a manna ma a ce ka yi. Sannan ba wanda za a ɗauki sakamakonsa na alkhairi da ya yi, komai ƙanƙantansa, a ɓoye a hana shi. Da haka kowa zai karɓi cikakken aikinsa. Saboda haka a cikin waɗannan ayoyi akwai tabbatar da jaza'ul a'mal, cewa ayyuka lallai suna da sakamako a lahira. Idan ka yi mai kyau, ka ga mai kyau. Idan ka yi mummuna, ita dai za ka gani, domin ba za a zalunce ka ba. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Abu na gaba mai muhimmanci da muke so mu yi ishara a kai kafin mu tsaya shine abinda Allah Maɗaukakin Sarki yake tabbatar mana a Ƙur'ani ko da yaushe shine ikonsa da ƙudurarsa. Wannan Al-Walid bin Al-Mughira, duk da kafircinsa da kangarewarsa da ayoyin Allah da ƙoƙarin da ya yi iya iyawansa don ya hana mutane fahimtar addinin Allah, a ƙarshe ya girbi sakamakon aikinsa tun daga duniya. Allah ya fara nuna masa tun daga alamar da ya masa a fuskarsa da ya ce sanasimuhu alal khurtum, da kuma abin da zai samu a lahira. Sai gashi Allah a cikin gidansa ya fitar da manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khalid bin al-Walid da kake jin nan, dan wannan cikakken kafirin ne. Wannan shine ke tabbatar da abubuwan da Allah ya faɗa mana a rama, misali yukhrijul hayya min al-mayyit wa subhanallahi hina tumsuna.
وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Allah bisa rahamarsa da ikonsa, dan ya tabbatar da cewa shine Al-Qadir, Al-Qadir kuma Al-Muqtadir, sai gashi daga tsatson wannan ja'iri wanda tun daga duniya Allah ya declaring ɗinsa ɗan wuta, ya fitar da Khalid bin Walid, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya kira shi Saifullah. Saifullah, wanda ake watake da Farisul Islam, Qa'idul Mujahidin, Abu Sulaiman Al-Qurashi Al-Makhzumi Al-Makki. Wannan babban sahabi daga tsatson Al-Walid bin Al-Mughira ya fito. Da haka cikakken sunansa Khalid bin Al-Walid bin Al-Mughira. Gashi ya fito daga wannan ja'iri. Shi yasa ba abin da Allah bai iya yi ba. A cikin Al-Isaba da sauran littattafai na tarihi, yadda ya tabbata, Khalid bin Al-Walid ya musulunta ne bayan Sulhul Hudaybiya. Shi yasa da shi aka yi Fathu Makka. Sulhul Hudaybiya an yi ne ba a shekara ta 6 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sanadin musuluntarsa abubuwan da suka faru a wajen wannan Sulhul Hudaybiya da kuma wasiƙar da ƙaninsa ko ɗan uwansa Al-Walid bin Al-Walid, wanda shi ya fara musulunta kafin shi Khalid. Da haka a cikin 'ya'yan Al-Walid bin Al-Mughira an samu guda biyu musulmi, Al-Walid bin Al-Walid bin Al-Mughira, sannan sai shi Khalid bin Al-Walid bin Al-Mughira. Al-Walid da shi aka yaƙin Badar, haka ma Khalid. Da haka shi An kama shi a cikin wanda aka kama a yaƙin Badar, wanda wannan tun daga lokacin wannan shine sanadin musuluntarsa. Da haka ya musulunta bayan yaƙin Badar, shi Al-Walid. Ina fatar mun fahimta. Wata rana bayan sulhul Hudaybiya, sai ya aiko wa shi Khalid da takarda, wanda wannan takardar ita ce ta yi sanadin taɓa zuciyar Khalid, ya ga ya dace ya zo ya musulunta. Ya biyo manzon Allah har Madina ya musulunta. A cikin takardar ya rubuta masa cewa sa'alani Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Khalid yake faɗa, Al-Walid yake faɗa wa ɗan uwansa Khalid, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ni, yace da ni: "Aina Khalid? Aina Khalid?" Qultu, yace wa ɗan uwan, ni na faɗa wa Annabi cewa ya'ti Allahu bihi, Allah zai zo da shi, zai musulunta insha Allah. Manzo Allah sai ya ce: "Ma mithlu Khalidin yajhalul Islam." Irin Khalid ba irinsa bane wanda yake jahiltar musulunci. Bai kamata a ce kamarsa bai san musulunci ba. Annabi ya ce: "Walau kana ja'ala nikayatahu ma'al muslimina lakana khairan la." Da wannan jarintansa na yaƙin zai zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe da shi a musulunci, a yi wa addini aiki, da ya fi masa alheri. Sai Annabi ya ce: "Walaƙaddamnahu ala ghairihi", kuma da mun gabatar da shi akan wasu da yawa a kansa, saboda jarumi ne. Annabi ya ba da recommendation, ya tabbatar da me jarintarsa. Da haka Khalid, wannan dalili yasa ya taho Madina ya karɓi musulunci. Da haka da shi aka yi fathu Makka da sauran duka yaƙoƙin da suka biyo baya. Ya nuna jaruntansa da yawa har sai da ya shekara wajen 60 sannan Allah ya karɓi rayuwarsa. Khalid, cikin abubuwan da ya aikata ko ya faɗi a lokacin mutuwarsa, saboda duk wannan yaƙoƙa da ya yi wajen kare addini, sai gashi ya mutu a gado a cikin a ɗakinsa a kan shimfiɗarsa. Da haka lokacin da ya tabbatar mutuwa zai yi, ya faɗi wannan maganar tasa mai muhimmanci, yake cewa: "Fala namat a'yunil jubana." Allah kada ka sa idanuwan ragwaye su rintsa. Ya ce gashi duk gwagwarmayar da na yi, babu wani gefe, babu wani wuri a jikina da babu suka ko sara ko abin nan na yaƙi, amma gashi zan ƙare a kan gado. Abin da shi yake ta hankoro shine ya mutu a ina? A wajen yaƙi, shahidi. To kuma alhamdulillah, Allah ya azurta shi da wannan, tunda manzo Allah ya ce duk wanda ya nemi shahada khalisan min qalbihi, ko da ya mutu akan gadonsa ne, Allah zai ba shi mai sakamakon masu shahada. Da haka abin da ya sa muka kawo wannan a ƙarshe shine mu tabbatar da cewa ba a yi wa mutum hisabi, kuma Allah mai iko ne abin da ya ga dama. Duk da wannan adawar da Khalid a farkon musulunci ya yi wa addini da mahaifinsa, sai gashi a ƙarshen al'amari ya dawo ya zama musulmi, kuma ba musulmi ordinary musulmi ba, babba daga cikin musulmi. Ya yi ta yin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nuna damuwarsa akan irin abin da ya yi wa musulunci a farkon al'amari, yana jin damuwa da tashin hankali. Annabi ya ce masa: "Karka damu, al-islamu yajibu ma qabla." Ya ce: "Ya Rasulallah, na yarda." Ya sake dawowa ya ce: "Ya Rasulallah, hankali na har yanzu yana tashe, na yi wa addinin musulunci ta'addanci da musulmi a baya, abin yana damuna." A nan ne manzon Allah ya masa wannan addu'a shahararriya, ya ce: "Allahumma ighfir li Khalid bin al-Walid kullu ma salafa minhu min saddin an sabilik."
Ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka gafarta wa Khalid bin Walid duk abin da ya a baya wajen hana mutane bin addininka, Allah ka yafe masa. Khalid ya ce tun daga nan ne na samu nutsuwa da kwanciyar hankali, saboda na san addu'ar manzon Allah tabbas ce. Wannan shi yasa musulunci kullum baya yarda ka yi wa mutum hukunci har sai an je ƙarshen al'amari. Innamal a'malu bil khawatim. Abin da yake tabbatar da mutuwar mutum ko kuma imanin mutum ko rashin imaninsa shine abin da ya cika a kai. Aikinsa na ƙarshe, abin da ya mutu a kai shi yake determine makomansa a lahira. Kaga shi a ƙarshe ya musulunta, ya yi imani kuma ya zama jagora, har ya zama saifun min suyufillah. Saifullah ake kiransa, farisul Islam, ƙa'idul mujahidin. Kowa ya sani da wahala ya jagoranci yaƙi bai yi nasara ba. To kaga ya zama musulmi, ba ordinary musulmi ba ma, shugaba, jagora, jarumi a musulunci. Da haka baka da iko ka ga mutum ka yi masa hukunci. Ina fatar mun fahimta. Allah shi yake abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. To wannan a dunkule shine muhimmin saƙo da ya kamata mu gane kuma mu sake jaddadawa. Abu na kusa da ƙarshe, Dr. Murad rahimahullah ko ghafarallahu la yake cewa abin da zai ƙara baka mamaki ka gane ikon Allah shine duk da ta'addancin nan da Al-Walid bin Al-Mughira yayi, ƙarshenta abin da Allah ya ƙaddara ya zama sanadin mutuwarsa shine ɗan wani ƙwarzane da ya ji da wani kibiya wanda ya ji masa rauni a ƙafa. Wannan raunin, ɗan scratch da aka yi masa, shine Allah ya hana shi warkewa har ya sanadin mutuwarsa. To kaga Allah ba abin da bai iya ba. Abin da ka raina, kaga yana ganin shi waye ne, wane ne, yana ganin girmansa da matsayinsa, sai Allah ya sa ɗan ƙaramin abu wanda ba komai ba shi ya kashe shi. Da haka Allah ba abin da bai iya ba. Idan girman kai ne za ka yi wa Allah, Allah yana da hanyoyi da yawa da zai maganin mutum. Lalura ‘yar ƙarama sai Allah ya turo ka kasa nutsuwa, ka kasa zaman lafiya. Shi yasa ba daidai ba ne mutum ya bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshe Dr. Murad yake cewa bayan da Khalid ya musulunta, ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wasiyoyin da babansu ya yi. Daga ciki akwai bashin da ya ce a karɓa masa daga ƙabilar Thaqif. Saboda mun faɗi a baya cewa mai kuɗin gaske ne, to kuma cikin hanyoyin da ya bi ya tara kuɗinsa hanya ce ta riba. Eh, shi yasa Allah ya kira shi utul abin nan manna'i lil khairi mu'tadin athim. Al-i'tida da yake ai ala amwalin nas ne wa dima'ihim wa a'radihim. Cin dukiyar mutane ta hanyar ɓarna. Za ka samu mafi yawancin masu kuɗi na wancan lokaci, ai hanyar da suke tara kuɗinsu da yawa hanya ce ta ci da gumin mutane, hanyar riba. Wadda wannan dama asalinta ita riba ɗabi'a abin nan aƙida ce ta Yahudawa. Su suka fara assasa ta, saboda aƙidarsu idan ka karanta protocol ɗinsu za ka ga cewa su cin dukiyar mutane a wajensu halas ne. Duk wata dukiya in ba ta Bayahude ba ne to ganima ce, don ya ci bai ci haramun ba. Kuma duk wata rayuwa in ba ta Bayahude ba ce, ba tsarkakakkiya ba ce, don ya kashe ta, ya kashe banza ne. Ya za ka ganin suke ta'addanci a duniya, ya za ka ganin wannan Netanyahu ba abin da bai yi. Ka kalli genocide da suka yi, yara ƙanana da mata miliyoyi nawa ne ba su kashe ba a Gaza, kuma har gobe ba su daina ba. Kuma wannan shaiɗanin dujal ɗin yake mara mishi baya, shi Trump. Kuma duka wannan wai ba shi ba ne laifi, wai ba laifi ba ne. Amma sun ɗebo sojoji sun kawo Najeriya wai ana kashe Kiristoci. Saboda rainin wayo da rainin hankali da rashin mutunci da rashin tsayayyun shugabanni. Alhamdulillah, na ga Bala Lau suna ta magana a kai. Allah kuma ya sa a ji.
Amma wannan rainin mutunci, rainin hankali ne. So duka abin da suke yi da wannan keta mutuncin Ramadan da suka yi, suka je suka rikita duniya gaba ɗaya yau. Ba Iran kaɗai ne suka rikita ba, abin nan da suke yi a nan Iran ba abin da bai shafe shi a duniya ba. Kuma a watan Allah mai tsarki na Ramadan, duka wannan ba ta'addanci ba ne. Allah ya la'anci Trump da Netanyahu.
Amin.
Allah ya la'ance su, ya tsine musu albarka, ya mayar da makircinsu a kansu.
Amin.
Da masu mara musu baya da masu son abin da suke yi, muna roƙon Allah ya mana maganinsu.
Amin.
Allah, yadda suka keta alfarmar Ramadan, Allah ka keta su haka.
Amin.
Allah ka ruguza su, ka wargaza aniyarsu.
Amin.
Allah ka mayar da makircinsu a kansu.
Amin.
Ai ba za a hana mu addu'a ba ko? Allah ya sa mu dace. To a lokacin da ya faɗa wa Annabi cewa ga wasiyar da babansu ya yi, a karɓo masa dukiyarsa da take hannun waɗannan ƙabila ta Thaqif, aka ce shine dalilin saukar da ayoyin Suratul Baqara: ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min riba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله.
Na'am.
فإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Na'am.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya saukar da waɗannan ayoyi ya nuna cewa duk wata dukiya ta riba ba za a karɓa ba. Da haka wannan wasiyar ba za a aiki da ita ba. Abinda Allah ya faɗa shine ittaqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Tunda yanzu kun zama mu'minai, abinda ya shafi riba to babu ko a ciki. Abinda Allah ya faɗa shine falakum ru'usu amwalikum. Ya uwar kuɗinka dai zaka iya karɓa, amma wanda yake na riba a bar shi. Allah ya ce in kuma mutum ya ƙi bari to ya shirya za su yaƙi da Allah. Wanda kuma ya shirya zai yaƙi da Allah to bismillah, ga fili ga mai doki, sai ya share fage ya yi abin da ya ga zai iya. Mu dai mun sani cewa hukuma ma ba lallai ba ne ka yaƙi da ita ka share lafiya. To balle Allah wanda shine ubangijin kowa da komai. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Bayan Allah, wannan a dunƙule su ne mas'aloli muhimmai da muka so mu tattauna dangane da wannan mas'ala. A ƙarshe abin da nake so na jawo hankalinmu a kai shine cewa ya kamata mu ji tsoron Allah, mu sani cewa ita sa'ada, jin daɗi da walwala da farin ciki na duniya, ba a cikin dukiya ba ne da matsayi ake samunta. Idan Allah ya ga dama zai iya haɗa ma, ya ga ga imanin kuma ga arziki ga matsayi, kuma Allah ya tsare ka kuma ya shiryar da kai. To kaga wannan nurun ala nur ne. Amma as-sa'ada haqiqiyya ba a samun ta sai ta hanyar imani da aiki mai kyau. Idan kana son ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali, to wallahi ka yi imani, domin kafirci da saƙon Allah ba abin da suke haifarwa illa tashin hankali da kuma samun rashin nutsuwa da kuma rashin kwanciyar hankali. Ana samun nutsuwa ne a ƙarƙashin imani. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Imani da aiki mai kyau shi yake samar da kyakkyawar rayuwa, rayuwa ta jin daɗi, rayuwa ta morewa. Mun sha faɗi a nan, wanda kake gani da kuɗi da matsayi da yawa, wallahi al'azim ka fi shi kwanciyar hankali, kai da baka da ko sisi. Kai ne kake kallon sa a matsayin yana jin daɗi, amma akwai wanda inda za a bashi irin nutsuwa da kwanciyar hankalin da kake ciki, ya bada duk abin da ya mallaka, wallahi yana so. Shi dai ba zai faɗa ba ne. Amma mutum yana da matsayi, yana da dukiya, ba zai iya kwanciya a gidansa ba, ba zai iya zama a inda yake ba. Sannan sai ya sha ƙwaya zai bacci, sai an masa allura zai bacci, ba zai iya ba. Amma har kawai kai za ka fita filin unguwarku ka kwanta kamar doya, ba abin da ya dame ka.
Amma wallahi wani yana can yana guje-guje kullum, inda zai ke kwana daban. Yau ya kwana a nan, gobe a can, jibi a can, bai da takamaimai wajen zama. To wannan shine zaman lafiya, shine kwanciyar hankali. Da haka ka yi imani, ka bi Allah. Sannan abu na biyu da ke kawo nutsuwa da kwanciyar hankali shine yadda da ƙaddara. Ka yadda cewa duk abin da ka ga ka samu, Allah ne ya baka, wanda baka samu ba Allah bai nufa za ka samu ba. Sannan abin da ka ga ya same ka, Allah ya rubuta zai same ka ne. In ka yarda da wannan aƙidar, shikenan, wallahi sai ka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sannan abu na uku shine neman ilimi na addini. Ba abin da yake saita ɗan adam sai ilimi na addini. Ba laifi ba ne ka nemi kowane irin ilimi, amma abin da zai daidaita ilimin, ya saita ka, ya ɗora ka akan hanya madaidaiciya, kuma ka amfana da wannan ilimin, shine addini. Da haka duk karatun da za ka yi, idan baka nemi ilimin addini ba, har yanzu akwai matsala tattare da kai. Wannan shi yasa kake ganin mafi yawancin matsalolinmu a ƙasar nan su ne mutanen da suke jagorori ne ba su da addini. 'Yan duniya ne zalla. To mutumin da bai san komai ba sai duniyanci, to kar ka yi tunanin za ka samu wani abin kirki a wajensa. Saboda abin da zai saita shi ya ɗora shi akan hanya addini ne kuma bai da shi. Sannan abu na gaba shine dole ne sai ka zama kana kyautata wa mutane. Sheikhul Islam yake cewa ba za ka taɓa zama mumini ba bayan ka kiyaye haƙƙin Allah sai ka kyautata wa bayin Allah. Domin idan kana son nutsuwa da kwanciyar hankali kuma ka samu soyayya da addu'a da taimakon mutane, sai ka kyautata masu. Da haka kiyaye haƙƙin Allah kaɗai ba tare da kula da bayin Allah ba baya samar da nutsuwa da kwanciyar hankali. Da haka dole bayan ka kiyaye haƙƙin Allah kuma ka kula da bayin Allah. Da wannan ake samun kwanciyar hankali. Abu na gaba suka ce shine dole sai kana kallon na ƙasa da kai, ka daina kallon wanda yake sama da kai. Idan kana son kwanciyar hankali, kada ka rinƙa kallon wanda ya fi ka. A yadda kake nan kake ganin kai ba komai ba, baka da komai, wallahi ka fi dubu, suna nan da yawa ka fi su. Idan baka son ka gode wa Allah, to ka rinƙa kallon na sama. Amma matuƙar kana son ka gode wa Allah, to ka rinƙa kallon wanda suke ƙarƙashin ka. Ka duba wanda ka fi su, sai ka gane lallai ya wajaba ka gode ma Allah. Amma baka kallon wanda ka fi su, kullum wanda suka fi ka ne a al'amarin duniya shi kake dubawa, ba za ka gode wa Allah ba. Al'amarin lahira ne a hadisi Annabi ya ce ka rinƙa kallon wanda ya fi ka, saboda a nan ne za ka samu himma da ƙwazo ka yi aiki. Domin in kullum kana kallon wanda ka fi shi a harkar addini, to lalacewa za ka yi. Saboda kullum za ka rinƙa jin kai fa ba dama ne fa. Kaga kana kaza da kaza, ga wani ma shi ko ɗaya bai yi. Sai ka ji a alhamdulillah, masha Allah. In ba sa ba sai ka mayar da kanka wani anakalla, wani wali wali haka. Me dalili? Saboda kana jin kai ba ba dama ne, kana yin aiki kaza da kaza, ga su wane ma ko ɗaya ba sa yi. To idan ka leƙa sama sai ka ga akwai wanda kuma suka ninninka ka da yawa, kuma suna can suna ta tunanin ma ba su yi komai ba. Haka ake buƙata. Sannan taƙaita buri yana da muhimmanci. Sai na Ali yake faɗi, ba abin da yake mantar da lahira kamar dogon buri. Domin in ka saka buri da yawa a rayuwa, to ba za ka bi Allah ba. Saboda kullum tunaninka har yanzu da sauran lokaci. Meanwhile, rayuwar tana tafiya, kai kana can kana shirme, sanda za ka farka sai ka ji ka shige cikin kabari. Sannan ka yarda cewa ainihin kyakkyawan sakamako da jin daɗi mafi muhimmanci ga mumini yana tabbata ne a lahira. Sannan idan kana son nutsuwa da kwanciyar hankali, to ka rinƙa zama da mutanen kirki, don su za su nuna ma hanyar samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma mutanen banza ba abin da za su nuna ma sai aikin banza, kuma ƙarshe duk za ku halaka tare. Sannan abu na ƙarshe, ka sani cewa duka waɗannan abubuwa suna buƙatar addu'a da neman taimakon Allah. Annabi da kansa yana addu'a, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, ko ba haka ba ne, wa aslih li akhirati Ko dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar, har zuwa ƙarshe hadisin Imam Muslim. Da haka duka waɗannan abubuwa ba za su yi ba sai da taimakon Allah. Wa ma tasha'una illa in sha Allahu rabbul alamin. Amma kafirci da bijirewa Allah da saƙon Allah, wallahi ba abin da suke haifarwa illa rashin kwanciyar hankali da rashin nutsuwa. Don haka mu ji tsoron Allah, mu dawo mu gane cewa yanzu ku duba, ai hikimar shine Al-Walid bin Al-Mughira an ba shi duk jin daɗin nan na duniya, an ba shi dukiya, an ba shi ƴaƴa, an ba shi matsayi, an ba shi komai, amma me ya samu a ƙarshe? Babu, sai sharri. Da haka kar ka ɗauka samun duniya shine jin daɗi kawai. Idan Allah ya ga dama zai baka duniya da baka lahira idan ka bi shi, amma ba kowa yake samun wannan ba. Saboda haka ka bi Allah, idan ya ga dama zai baka duniya, baka samu a nan ba zai baka a lahira. Ina fatar mun fahimta. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Wannan su ne masail da nake so mu duba. A ƙarshe ina gode wa Allah subhanahu wataala mai kowa da komai da ya ba mu dama muka gabatar da wannan karatu a wannan shekara, kuma muka kawo zango da zai kamata mu tsaya. Fatar mu Allah ya saka wa kowa da alkhairi da ya ruwa da tsaki wajen wannan aikin. Bayan Allah, duk aikin alkhairin da aka yi aka gama ko aka kai ƙarshe, yadda Ibn Rajab yake faɗi, khitamul a'mal as-salihah shine al-istighfar. Duk aikin alkhairi idan aka kai ƙarshe to ana kammala shi ne da roƙon Allah gafara. Domin ɗan adam ne kai, mu ɗan adam ne, ba mu da garanti na cewa za mu yi 100% abin da Allah ke so. Don haka dole ne mu yawaita istighfari a daidai lokacin da muka zo ƙarshen Ramadan da kuma muka zo ƙarshen wannan karatu, mu ta roƙon Allah gafara. Hikimar da ta sa Allah yake ya umarce mu ko annabi ya sunnanta mana kammala ayyukan alkhairi da yawan roƙon gafara shine kurakurai da za a samu a ciki. Kuma Allah ya faɗa mana inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. To zaka yi wasu wani kuskure ko wani laifin da zai hana aikin ma Allah ya karɓa. Shi yasa ake son duk ibada in kai sallah da ka gama istighfari kake, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Suka ce na daga cikin hikima da ta sa annabi ya koyar da Nana Aisha cewa a goman ƙarshen Ramadan ta yawaita cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kuma malamai sun faɗa mana da sallah da wajen sallah a kowane yanayi so ake mai ta faɗin wannan kalmar a waɗannan kwanaki guda 10. Me hikimar shine neman afuwa da gafaran Allah saboda abubuwan da za mu aikata na kurakurai a cikin wannan wata da za su hana a karɓi ibadar. Kuma mun sani annabi ya faɗa mana sallallahu alaihi wasallam cewa duk mutumin da aka yi Ramadan da shi aka gama ba a gafarta masa ba, manzo Allah ya faɗa mana cewa zai dace da fushin Allah subhanahu wataala. Da haka mu ji tsoron Allah, mu yawaita roƙon Allah gafara a wannan kwanaki masu albarka, mu yawaita faɗin wancan addu'a Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, da yawaita istighfari a kowane yanayi, ala bayanan qiyaman wa qu'udan wa ala junubina, a duk yanayin muka sami kanmu da wannan ake kammala aikin alkhairi. Wannan dalilin shi yasa manzo Allah ya nuna mana bin bayan alkhairi da alkhairi, saboda bin bayan alkhairi da alkhairi wanda ciki akwai istighfari alama ce ta karɓan aiki. Yasa bayan roƙon gafara aka kammala mana Ramadan da zakatul fitr, aka ce mu fitar da zakatul fitr saboda mu samu mai tsarki, tuhratan lis-sa'imi min al-laghwi war-rafath wa tu'matan lil-masakin. Manufa daga cikin manufofin bayar da zakatul fitr bayan godewa Allah bisa kammala Ramadan shine saboda kurakurai da kai a ciki a yafe ma, sannan talakawa da ba su da abinci a taimaka masu su yi farin ciki. To kaga akwai hikima. Sannan ita ma sallar idin, walitukmilu al'iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, ita ma an shar'anta ta ne don mu gode wa Allah da damar da ya bamu muka yi Ramadan har muka gama.
Kuma ya tabbata a sunna cewa duk wanda ya halarci Idi ba zai bar filin Idi ba sai Allah ya gafarta masa dukkan laifukansa. Shi yasa ya tabbata kamar da Ibn Kathir ya rawaito, babu wani yinin da shaiɗan ya fi shiga tashin hankali kamar ranar Idi. Kuma hakan yana faruwa ne saboda gafarar da Allah yake wa dukkan musulmi na duniya, amma wanda suka tafi Idi. Shi yasa ba daidai ba ne kana musulmi a yi Ramadan a gama ka ƙi ba da zakatul fitr. Abun mamaki ne. Za ga musulmi ya yi adashi, ya tara kuɗi, yana ta tariya. In ka tambaye shi me yake yi, wai kayan azumi, kayan sallah da sauransu. Amma in aka zo maganar zakatul fitr, sai mutum ya ja gefe ya ce wai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ko dan tsiya sai ya gaya maka wai shi ya manta ne. Shi yasa da Allah ya magana Suratul A'la ya ce qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Ya faɗa mana bal tu'thirunal aflaha man tazakka shine zakatul fitr, wa dhakara isma rabbih takbirat da ake yi a ranakun Idi, fa salla ita ce sallar Idin. Allah ya ce amma bin mamaki da yawa mutane sun fi fifita rayuwar duniya. Yanzu mutum zai ɗibi maƙudan kuɗi ya yi ɗinki ya fi na 100,000 kaza, ya gyara gida, ya yi fenti, ya gyara kaza, ya yi kaza, wai duka na murnar sallah, amma bai yi rizabin kuɗin da zai yi zakatul fitr ba. Wannan ba abun mamaki ba ne, abun haushi. Ko kuma mutum zai yi zakatul fitr sai ya abin da Allah ya faɗa, wala tayammumul khabitha minhu tunfiqun walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fi. Jiya nake faɗa musu a masallaci, wallahi in dai ciyarwa ce, abin da Allah ya faɗa liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi ne. Kuma abin da Allah ya faɗa mana shine lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kuma manzo Allah ya faɗa mana ala inna sil'atallahi ghaliya, aljanna tana da tsada. Ba zai taɓa yiwuwa ba ka zo kana cin shinkafa a gidanka, ƙilla foreign kake ci ma, ko mene ɗayan nan na Rufaida da sauransu, duka masu tsada. Amma ba za ka iya sayan ko da local rice ne ka ba mutane ba. Ranar Idi sai mutum ya je ya siyo masara, wai da shi ne zai zakatul fitr saboda rashin mutunci. Wani zai je siyo jar dawa, sai ka ce mu mun zama masu shan burkutu ne. Me mutum zai da jar dawa ranar Idi in ba haushi ne zaka ba shi ba? A ragai ne mu ko madoji ne da za mu sha kunu a ranar Idi? Kowa ne yake shan kunu? Ya za ka ci shinkafa a gidanka ka ɗauki masara ko dawa kana ba mutane? Wani dan tsiya wai garin kwaki ne sai tambaye ka, inyamurai ne mu ko garin inyamurai ne nan da za ka ba mutane a mene garin kwaki ka ce wai zakatul fitr ne ko alabu? Wannan rashin mutunci ne. An ce a faranta wa mutane ranar Idi, ka ɗauki wani mummuna abu ka bashi, da me zai ji? Wani masara ya yi ƙwari, ya lallace, ya fita hayyacinsa, ai magana ka ce wai ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ƙarya kake yi. Abinda Allah ya faɗa mana liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Allah ya san ƙarfin kowa, ya san account ɗin kowa, ya san samun kowa. Kuma wallahi idan baka ba da abin da ya dace ba, na rantse da Allah, Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka ya faɗa mana lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Matuƙar baka ba da abin da ya dace ba, in ji Allah, ba zai karɓa ba. Abu na Allah ne shine za mu ringa ƙailulanci, kowa yana abin da ya ga dama. Mutum zai sayi waya na 100,000 kaza, zai yi abu kaza na miliyan kaza, amma abu in ya zo, abun haushi shine in dai za ka iya yin adashe na wata ɗaya ko shekara saboda kayan azumi, adashe kawai, me yasa ba za ka yi na zakatul fitr ba? Saboda haka wallahi mu ji tsoron Allah. Wannan ba abun wasa ba ne, ba abun dariya ba ne. Ya kamata mu gyara. Sannan halartar Idi yana da muhimmanci, wajibi ne a wajen aƙida ta Ahlus Sunna. Sannan mu ji tsoron Allah bayan Ramadan, mu doge da ayyukan alkhairi da muka yi a Ramadan, ko da bai kai abin da muke yi ba. Ahabbul a'mali ila Allah ma dama alaihi sahibuhu wa in qal. Bin alheri da alheri shi yake tabbatar da alherin baya an karɓa.
Shi yasa aka wajabta ko aka sunnanta mana yin sittu Shawwal bayan Ramadan, dan a nuna maka cewa so ake bayan alkhairi ka bi shi da wani alkhairin, alamar karɓan aiki ne, alamar dacewa ne. Amma bayan alkhairi ka lalace ka koma baya, to wannan alama ce ta taɓewa. Mu ji tsoron Allah, mu roƙi Allah kuma ya taimake mu mu ci gaba akan wannan turba da muke a kai na ƙoƙarin gyara ɗabi'u da halaye da yin ayyukan alkhairi a Ramadan hatta bayan Ramadan, domin mu dace da alkhairin Allah da karɓan ayyukanmu. Kuma mu yi ta addu'a yadda magabata suke wata 6 suke bayan Ramadan suna roƙon Allah ya karɓa musu ibada da suka yi a watan Ramadan. Wannan ita ce sunnar magabata. Da haka kar ka ɗauka ka yi shikenan ka gama. A'a, bayan wannan akwai wani aikin. Saboda Sayyidina Ali yake cewa kar ka damu da aiki, ka damu da karɓan aikin. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Inji Allah yana karɓan aiki ne kaɗai daga masu takawa. Kai ka sani a cikin wani category kake? Saboda haka bayan Ramadan a doge a ci gaba da ayyukan alkhairi kuma a yi ta addu'a Allah ya sa a dace. Wannan ita ce wasiyar mu kuma shine abin da za mu iya faɗi a taƙaice, saboda lokaci ya ja kuma gari ya dare yayi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki da rahamansa ya sa albarka abin da muka karanta, ya kuma yafe mana kurakurai da muka yi a ciki, ya taimaka mana da rahamansa wajen ci gaba da aikin alkhairi. Muna roƙon Allah da rahamansa ya datar da mu da ainihin Lailatul Qadr, ya kuma karɓa mana ibadanmu, ya yafe kurakuranmu, ya saka mu cikin bayinsa waɗanda za su samu gafara da rahama da ‘yanci a wannan wata. A ƙarshe ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi wannan aiki da muka yi da kuma dukkan wanda suka taimaka wajen wannan aiki, tun daga jagororin wannan masallaci da dukkan wanda suka taimaka, da shi alaramma da ni kaina da ku masu saurare, muna wa kowa fata alkhairi, Allah ya saka wa kowa da alkhairinsa. Sannan muna roƙon Allah ya kai mu wata shekarar haka cikin aminci da lafiya. Sannan abubuwan da muka yi na kuskure da sauransu, muna roƙon Allah ya yafe mana. Wanda kuma ya ji bai masa daidai ba, to karatu haka take dama, mu kanmu ba mu tsira ba. Da haka dole ne wata rana sai an shafa kan mutum, da shi mai karatun da mai saurare, dole wata rana sai ya je an bi ta kansa. Wannan sunna ce ta karatu, da haka wanda bai ji daidai daidai ba to ya haƙuri abunsa, haka Allah ya sa a yi abun, kuma ba yadda za a yi mu sha kwana. Mu tsarinmu babu kwana, abinda ya zo ya kamata kawai a faɗe shi yadda ya zo. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana dacewa. Ina ta ganin hannayenku, za mu ba da dama ko da tambaya ɗaya ce ko biyu kafin mu rufe. Na san akwai shugabanni za su ɗan yi magana, amma bari mu amsa tambaya ko da guda ɗaya ce ko biyu insha Allah. Malam Muhammad, bismillah. Wa alaikum assalam. A yi da gaggawa don Allah. Na'am.
Zakatul fitr idan lallai ne sai an fitar da shi da kayan hatsi ko za a iya ma hatsin kuɗi a ba mutum?
Mafi yawan malamai ba sa ganin za a yi monetizing ɗinsa. Abu Hanifa ne kaɗai yake da wannan fahimta. Amma wasu malaman musamman na zamani suna cewa idan a inda mutum yake ɗin babu hatsin ko kuma wadda za a ba ɗin za su fi buƙatar kuɗin, ana iya a yi estimating ko a san nawa ne zai kama a ba da kuɗin, babu laifi. Wallahu a'lam. Amma dai an fi son abincin, sai dai in akwai uzuri to za a iya ba da kuɗin insha Allah. Sannan yawa kuma in mutum zai ba da abincin, yana daga cikin sunna kuma mustahabbi mutum ya ƙara wa mutum da wani abu kaɗan na cefane, kaga wannan ihsani ne, yana da kyau. Malamai da yawa sun ba da wannan shawarar. Na'am. Wa alaikum assalam wa.
Kan maganar fidda kai ne. Sun fidda shi, za a iya fidda shi kamar ya washe garin sallah ko kuma
Bai yiwuwa. Manzo Allah ya faɗa mana tsarin zakatul fitr yana da lokaci guda biyu, akwai waqtu jawaz, akwai waqtu fadila. Waqtu jawaz ɗinsa shine kwana 2 kafin Ramadan ya ƙare, da haka ana farawa daga 28 ga wata za a iya fara fitarwa. Kuma wannan saboda mutane da suke da uzurori da wanda za su zo suna cewa sun manta da sauransu. Sai mutum ya fitar. Lokacinsa mafi daraja shine daga fitowar alfijir na ranar Idi zuwa a tafi sallar Idi. So ya fi lada a bayar a ranar Idin. Amma in mutum yana jin za a samu matsala, to sai ya fara ya fitar kafin nan. Saboda Annabi ya faɗa mana da an fita Idi lokacinsa ya wuce, ya zama sadaka, kuma dole ka bayar domin haƙƙin Allah ne, wajibi ne. Annabi ya ce, kaga a duka ibada na zakka shine kaɗai ibadan da Annabi ya ce hatta bawa ya wajaba a kansa. Kuma hatta shi wanda talakan ne aka bashi, shi ma cewa aka yi shi ma ya ba wani. Kar shi ma ya taskace kayansa kawai. An baka, kai ma ka kalli wanda yake, ka cire abin da zai ishe ka, kai ma ka fitar. Saboda kallon hikimar fitarwar shine kurakuranka da kai a Ramadan a yafe maka. Kai baka da kurakurai ne da kai? Shi yasa ake son abun ya game, kar mutum shi ma a bashi kawai shi ma ya noƙe. Na'am, ina zuwa ba, bari na zan rufe da kai insha Allah. Alaikum salam, alaikum salam.
Malam, kamar kafiri ne ya mutu a wata Ramadan.
To.
An ce kuma a look up to music.
Subhanallah. Zai tafi makomansa ba. Cewa a kulle suke ba zai nufi, ba yana nufi ba zai shiga wuta ba ne. Yawwa. Lallai wanda akwai zafi. Na wannan jirgin. Na. Baba da shi. Ya wuce.
Me hukunci?
Ya ce Allah bai hore masa ba. Kaga wanda bai da shi ne kwata-kwata, wannan akwai uzuri ai. Eh, amma muna maganar mutumin da yake da hali ne. Ai akwai wanda yana sana'a ko yana karɓar albashi da sauransu. Ai kuna cin bashi ku yi abubuwan da ba su kai zakatul fitr muhimmanci ba. To don me wannan kuma mutum sai ya noke ya zo yana cewa wai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha? Shine abin da muke magana a kai. Ba daidai ba ne. Idan mutum abun da ba mai muhimmanci ba zai je har ya karɓi bashi ya yi, me yasa ba zai yi a wannan ba, tunda ya san yana da income da zai zo ya biya? Ai wanda bai da wata source na samun kuɗi shine shari'a ta ce kar ya je ya shiga damuwa. Kuma cewa aka yi ka fitar bayan ka cire abin da zai ishe ka. A ƙa'ida cewa aka yi ko da bai kai na adadin yawan mutanen gidanka ba, ka ba da abin da ya samu. Ba dole sai ya kai duka yawan mutanen gidanka ba. Eh, saboda kai ma dai ka samu wannan alkhairin. Amma kawai mutum sai ya naɗe hannu ya zo abin nan. Na'am.
Ce malam, kasancewar an ce a azumi ana ɗaure shaiɗan.
Na'am.
Shin hakan yana nufin duk wani aiki mara kyau da kai, so kai ɗin ne, kai ne shaiɗani?
Shi ɗin da ya aka rawa.
Kai da lamiri.
Eh, ba a yin lamiri, ai cewa ake yi ba. Shi ɗin ne. Haka wasu malamai suke cewa, amma abin da suke faɗa marada annabi ya ce kangararrun masu cutarwa, suka ce baya nufin cewa alqarin da Allah ya ce wa man ya'shu an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin, irin waɗannan cewa su ba lallai ba ne ana ɗaure su. Eh, don haka akwai ƴan ƙanana ƙananan su masu tsiyar su ma wanda an yi attaching mutum da su, su rinka saita shi akan abin da Allah baya so. Wasu malamai suka ce irin waɗannan su suna manyan kafiran ne wanda suke kai mutane zuwa ga halaka, su ake ɗaurewa. Wallahu a'lam. Allah ya sa mu dace. Malam Ismail, bismillah. Lokaci ya yi nisa.